A cikin shekara ta 1860 da kuma shekara ta 1873, Richard Ellison ya bayar da kyautar zane mai nau'in fenti da kuma kalolin ruwa har guda 100, sai kuma William Smith wanda shi ma ya bayar da irin wannan zane har guda 86 a cikin shekara ta 1871. Kyauta ta ƙarshe da wannan gidan tarihi ya samu a wannan ɓangare shi ne wanda Constantine Alexander ya bayar daga ƙasar Girka a cikin shekara ta 1901, wanda yawansu ya kai guda 140 daga nau'in fenti mai launin mai da kuma zanuka guda 1,000 wanda ya yi su da nau'in kalolin ruwa. Har ila yau an wari wani sashe da aka tanada domin tunawa da 'yan mazan jiya waɗanda suka ba da gudunmawarsu suka kuma rasa rayukansu a yaƙin duniya na biyu cikin shekara ta 1939 ya zuwa shekara ta 1945.
This is very popular
Wannan waje ne da ya yi ƙaurin suna ga 'yan jaridu saboda yawancin masu sarauta da ke zaune a wannan unguwa sukan ziyarci wannan guri, kuma guri ne da aka sadaukar da shi ga masu sarauta. Sarauniya Victoria da kuma mai jiran gado wato Albert suna yawaita ziyara zuwa wannan guri, shi yasa aka ba gurin suna ɗakin taro na Albert.
Albert Hall.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirin Mu Kewaya Duniya. Kamar yadda muke ta kawo muku abubuwa masu nishaɗantarwa, farantawa, daɗaɗawa da ilmantarwa. To, kun san cewa shirin Mu Kewaya Duniya yana ta kewaye yana kawo muku abubuwa daban-daban. Kamar da kuka san wannan kewaye da yake yau ga mu a wata unguwa da ake kira Victoria. Victoria waje ne da mutane suke da ma'amaloli da yawa, sannan akwai abubuwan tarihi a cikin wannan unguwa. Don haka muka zo domin mu ɗauko muku kaɗan daga ciki ku ga yadda wasu abubuwa suke a wannan unguwa ta Victoria. Sannan kamar yadda kuka sani, birnin London gari ne da yake karɓar baƙi a kowane lokaci, dare da rana, safe da yamma, ko da yaushe shiga ake ana fita, domin yana ɗaya daga cikin ƙasashe ko kuma garuruwa na yawon buɗe idanu. Za mu ci gaba a cikin shirinmu na Mu Kewaya Duniya, mu ci gaba da kawo muku abubuwa sosai wanda ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba wajen zama ku kalla. Insha Allahu za mu faranta muku rai ku ji tamkar kuna wannan gari na birnin London, tare da ni da wanda ya ƙware a ƙoƙari a wannan gari wajen wayan mana da kai akan abubuwa, wato Mr. James. Ba zan gaji da kewayawa tare da shi ba domin kawo muku abubuwa masu daɗi da farantawa da daɗaɗawa. Abin da nake so da ku, ku ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri na Mu Kewaya Duniya. Mr. James ya ce a gaya muku kada ku ƙosa, kada ku gaji, ku ci gaba da sauraron mu, za mu ci gaba da kewaye domin kawo muku abubuwa masu faranta rai da nishaɗantarwa a cikin shirin Mu Kewaya Duniya.
Tuni dai kun sani muna birnin London, muna ci gaba da kawo muku abubuwa masu daɗi da amfanarwa da nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kallon mu, shirin Mu Kewaya Duniya, tare da ni da Mr. James.
Ga mu a cikin wani ɓangare na gidan tarihi da yake da tarihi mai tsawo, yana ɗauke da tsuntsaye waɗanda aka samo su daga nahiyar Afirka da kuma Australia.
Australia.
Wani abin mamaki a wannan gidan tarihi shine yadda aka killace tsuntsaye daga jinsi daban-daban waɗanda aka samo wasu daga cikinsu daga nahiyar Afirka da kuma Australia. Waɗannan tsuntsaye suna ba wa jama'a sha'awa sosai, domin a koyaushe jama'a ne ke zagaye da su suna kallon abin mamaki, yara da manya, maza da mata. A ɓangaren dabbobi kuwa akwai dabbobi da yawan gaske kamar birrai, ɓeraye, karen dawa da kuma sauran dabbobi waɗanda ke rayuwa a daji, sai kuma manyan dabbobi wanda zamaninsu ya shuɗe shekaru masu yawan gaske.
Spider's web all set up for the trap.
Nan guri ne da akwai ƙwari kamar su gizo-gizo. An kuma samar da na'ura wacce za ka kunna ka ga dukkan abin da kake so. Nan yana ɗauke da ƙwari masu gashi da kuma tururuwa wacce ta fito daga jinsi daban-daban. A wani ɓangare kuma akwai dabbobin ruwa kamar su ƙaguwa da sauran tsirrai waɗanda ke rayuwa a ƙarƙashin teku. An tanadi wani ɓangare saboda ƙananan yara. Nan kuma guri ne da mutum zai yi nazari ta hanyar na'ura. Akwai abin da mutum zai taɓa ya kuma tura makunnin na'urar zuwa gefe guda har ya gama duba abin da yake so. Har ila yau an saka wasu halittun a kwalabe don su ci gaba da rayuwa.
Wannan ɓangare guri ne da yake ɗauke da tarihi na zahiri. Nan ma dai ɓangare ne da yake ɗauke da halittun ruwa. Nan daga gefe kuma ga tsutsotsi kala-kala daga cikin halittun tsutsa mai rayuwa a ruwa. Nan kuma wata halitta ce a cikin ruwa wacce take rayuwa a nahiyar Afirka. A wani ɓangaren kuma takan rayu a cikin taɓo. Gidan tarihi na Victoria and Albert guri ne da yake ɗauke da littattafai daban-daban waɗanda suke da tarihi mai tsawon gaske. Suna ɗauke da rubuce-rubuce masu ilmantarwa da kuma bayanai masu inganci. Har ila yau akwai littattafai waɗanda suka shafi addinin Musulunci.
Behind me here, this area is called Kensington Gardens.
A bayana nan da kuke gani guri ne da ake kira Lambun Kensington. Guri ne da aka binne mijin sarauniya bayan ya mutu, wato ɗan Sarki Albert. Sun haifi 'ya'ya da dama, sai dai sun fuskanci matsala da su kasancewar yara ne masu fitina. An gina wannan guri a kan kuɗi har kimanin fam miliyan 40, kasancewar guri ne na masu mulki, kuma an sake gyara yanayinsa a cikin waɗannan shekaru da muke ciki a yanzu.
Bertie
A lokacin sarauniya tana kimanin shekaru 80, shi kuma mijinta ya mutu yana da ƙarancin shekaru. Hakan ya sa ta koma ƙasar Scotland ta kuma ɗauki lokaci mai tsawo tana zaune a can. Daga baya ta dawo garin London ta kuma rasa rayuwarta a nan. Shi ya sa wannan guri ya zama ɗaya daga cikin guraren tarihi a garin London.
There's nothing we can do about it.
Addini na ɗaya daga cikin jigon rayuwar kowanne ɗan adam, shi ya sa kowace al'umma take da nata addinin da kuma mabiyansa. Kamar yadda a garin London aka ba kowa dama ya yi addininsa ba tare da tsangwama ba.
Mun tattauna da ɗaya daga mazauna garin London kuma haifaffen garin London wanda yake bin addinin Musulunci dangane da yadda Musulmai suke aiwatar da mu'amalarsu da sauran jama'a waɗanda ba Musulmai ba, ga kuma bayanin da ya yi mana.
In the United Kingdom, we live in a free society.
A nan ƙasar Birtaniya muna rayuwa ne a buɗe cikin rashin damuwa. Ƙasa ce da ke ƙunshe da ƙasashe har guda huɗu waɗanda suka ƙunshi ƙasar Ingila, Scotland, Wales da kuma ƙasar Ireland. Tana ɗauke da jama'a da yawansu ya kai kimanin mutum miliyan 60, wanda a cikin miliyan 60 ɗin nan akwai kimanin Musulmai da yawansu ya kai kusan miliyan 3. Har ila yau akwai masallatai da kuma guraren koyar da addinin Musulunci da yawansu ya kai guda 2,500. Saboda haka mu muna zaune a cikin al'ummar da asalinsu ba Musulmai ba ne, kuma sun ba mu 'yancin kanmu a matsayinmu na Musulmai, sun kuma ba mu damar kare haƙƙin kanmu a koyaushe. Waɗannan yawan masallatai da guraren addini da yawansu ya kai guda 2,500 ya isa ya nuna maka cewa muna da ƙarancin matsaloli wajen neman izinin gudanar da addininmu a bayyane. Wannan abu ne mai wuya a gurin Musulmai, saboda idan ka je wasu ƙasashen da Musulmai suke, za ka ga ba su da 'yancin gudanar da addininsu. Wannan ya zama mana izina ga mu Musulmai, saboda yadda waɗanda ba Musulmai ba suke amfani da koyarwar da Musulunci ya yi, amma a ƙasashen Musulmai sai ka ga abin ba haka yake ba, ba sa amfani da koyarwar da Musulunci ya yi musu. Wannan gaskiya ba ƙaramin abin kunya ba ne ga shugabannin Musulmai kasancewar irin wannan yanayi. Wata tambaya da zan yi shine, duk da yawan Musulman da ke cikin duniyar nan, me yasa 'yan gudun hijira Musulmai suke tafiya ƙasashen da ba na Musulmai ba? Wannan abun kunya ne, saboda a matsayinmu na Musulmai muna tura 'yan uwanmu Musulmai zuwa ƙasashen da ba na Musulmai ba. Ka tsaya ka yi tunani sosai. Kashi 80 daga cikin duniyar nan ya kasance mallakar Musulmai, amma kuma kashi 90 daga cikin 'yan gudun hijira na duniya duk Musulmai ne. Idan muka yi amfani da koyarwar da Musulunci ya mana kuma muke gudanar da haƙƙin fitar da zakka kamar yadda Musulunci ya gabatar, ta yaya 'yan gudun hijira za su zama kashi 90 duk Musulmai ne? Wannan shine abin da Ubangiji zai tambaye mu ranar alkiyama. Saboda haka muna zaune a cikin 'yanci a ƙasar Burtaniya. Ba za a rasa 'yan matsaloli ba kasancewar mun bambanta da asalin addinin da yake wannan gari. Don haka a gaskiya mu Musulman da ke yankin Burtaniya gaba ɗaya muna da 'yancin gabatar da kanmu, muna da 'yancin yin addininmu, muna kuma da 'yancin yin magana akan ko menene na rayuwa. Sannan gwamnatin Burtaniya tana ba mu kulawa yadda ya kamata.
Government of the United Kingdom treats us very well.
Wannan dama da jama'ar garin London suke da ita ya ba da dama ga wasu daga cikin Musulman da ke zaune a garin London gina masallatai domin aiwatar da ibadarsu, duk da cewa akwai masallatai da dama a garin London wanda yawansu ya kai sama da guda 2,500.